Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Saudi ta kwashe da dariya, don ita abin ma dariya ya bata yadda ya zage yana kwatsa uban surutu babu koma balantana ma full stop. Sadiq ya karkaci kai da cewa,
Dan Allah na baki dariya ko kin gani kamar zautacce ko? Wallahi duk na ruɗe ni kaina, na san a ɗimauce nake. Na rantse miki da Allah, a ɗazu durowa ta daga Abuja kenan, ko gida ban isa ba, amma na ɗauki hanya na dinga bin ku har kuka ɓace min. Don Allah ki tausaya min, ki min magana ko na ji sanyi, ki taimaka marayan Allah mai uwa ɗaya uba ɗaya a duniya.
A yanzu Saudiya ta kintsa dariyarta don gudun bayar da kai, ta langwaba kai da cewa,
I'm sorry, bana shiga motar da ban san mai ita ba, kuma ba sadakan lamba ta na fito bayarwa ba. Wayyo Allah, na shiga uku. Dan Allah ki rufa min asiri. Wallahi idan baki saurare ni ba, na san ba zan ƙara haɗuwa da ke ba, domin na fahimci ke mace ce mai qualities da wuya a same dan irin ku ba ku da yawa a duniya. Dan Allah ki taimaka mini.
Yadda ya maganar ba Saudiya ba, hatta matan da ke tsaye sai da ya ba su dariya. Saudiya ta lura da ɗan barkwanci ne za su iya ɓata lokacin su a kansa, don haka ta murza idanuwanta kafin ta ce, da za ka gane kuma ka yarda da abin da na faɗa maka, wallahi ba zan iya shiga motar ka ba, kuma zan baka lambar wayata ba. Ɗaya na sani shine zan iya baka adireshi na.
Wallahi ina so, nagode, nagode.
Iya katse ta. Saudiya ta yi murmushi, ita dai komai yayi ta rasa dalili dariya yake bata. Da ganinsa ya kware wajen barkwan. Saudiya ta yi masa kwatance kamar wata 'yar gari ba baƙuwa ba, ko da yake a unguwar alkali babu inda bata sani ba, amma fa sai da ta yi da ƙyar sannan ta samu ta yake ce nataccen saurayin nata. Tana tafiya 'yan uwanta suka hau roƙonta, da Allah ta Saudiya ki aure shi, wallahi mutumin ya haɗu, gashi ɗan gayu wayayye. Ta dai kallon su kawai take, amma in bar da wauta irin tasu, da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Ita kanta bata san ta ɓata lokaci ba sai da ta iso gidan Hajiya Kaka, tare da ita tana gabsar gyangyaɗi. Tana ɗaga kanta ta duba agogo, 10 har da ɗan mintuna. Don haka sanin mita irin Hajiya Kaka ya sa ta lallaɓa ta shige ɗakin baccinta, sai da ta watsa ruwa ta zura doguwar rigar baccinta sannan ta fito fala. Washe gari hawan bari da yamma, Saudiya tana kwance saman kafe tana kallon wani fim ɗin Hausa. Hajiya Kaka ta leƙo da cewa, ke kuma wani kwashe-kwashe kika yi daga zuwanki har an fara duka min sallama? Saudiya ta ɗago kai tana kallanta. Ni kuma ta ɗan nutsa da tunani, sai a lokacin ta tuno da sabon saurayinta wanda shaf ta mamance da shi a duniya, da haka bata sa ran ma zai zo ba. Saudiya ta ɓata rai, don Allah a ce masa ba nan gidan bane ba. Hajiya Kaka ta ce, ai kuma ƙarya kike wallahi, dan Mudi ya riga ya buɗe masa sitirum yana can, waye ce da ke masa kwatancen gidan, kin san ba kya son sa. Nan fa ta juya ta yi waje, haushi ya kama Saudiya dan kallon da take yayi mata daɗi. Baya da ta iya, dole ta yunkura ta miƙe ta nufi ƙuryar ɗaki ta ciro doguwar rigarta ta ɗora sama matsatsin riga da wandon da ke jikinta. Tana da kallabin rigar a kanta ta tun daga bakin ƙofar suturum ɗin ƙamshin turaren sai da ke hancinta, wanda ya tilasta mata sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Ta yi sallama ta shiga, yana tsaye a tsakiyar ɗakin, ya haɗe hannayensa a ƙirji, sai yake da suit baƙaƙe 'yan waje, kafarsa sanye da takalmi ruwan ɗorawa, sawu ciki kalar t-shirt ɗinsa ta ciki, kansa babu hula sai farin tabaransa da ya saka idanuwansa a ciki. Sai yanzu Saudiya ta ankara da kyawunsa, ashe kyakkyawa ne. Ta kalle shi, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ce, ya kuma na ganka tsaye baka zauna ba? Sadaki sauke wata ajiyar zuciya, jikinsa a mace ya ja da baya zauna yana faman kallon ta cikin farin gilashin idansa. Saudiya ta raba saman kujerar da ke gefenta ta zauna tana gaishe shi, ya amsa taƙaice yana faɗar,
Allah da baki fito ba, da sai na bi ki cikin gida, don na tsorata hankali na yi mugun tashi, kada a ce min ba nan ne gidan ba. Wayyo Allah, da na san mutuwa kawai zan yi.
Saudiya ta yi murmushi ba tare ta ce ƙala ba. Falon ya ɗauki shiru na wasu daƙiƙu, Sadiq ya ɗan ƙara natsuwa cikin 'yan sakanni da ba su wuce 5 ba kafin ya ci gaba da faɗar.
Saudiya, ga Sadiq a gaban tare da ƙoƙon bararsa, ki tausaya, ki karɓe ni, ki sa ni ko yaya ne a zuciyar. Ina mai tabbatar miki ba za ki nadama ba. Wallahi maganar gaskiya ce ta kawo ni wurinki, ba wai shirme ba. Kamar yadda na faɗa miki, ni suna na Sadiq, ɗan asalin garin nan. Na yi karatu na tun daga firamare har sakandare a cikin garin nan. Daga nan na wuce ABU Zaria, na yi digiri ɗina a fannin injiniyarin. Yanzu haka ina aiki a babban ma'aikatar tsara birane ta ƙasa da ke Abuja. Mahaifina sanannen mutum ne, duk wanda ya kwana a Katsina ya san da sunan Alhaji Atiku Lawan Bakori. Dan siyasa ne, ya taɓa riƙe mukamai da dama a shekarun baya, amma a yanzu kasuwanci kawai. Mahaifiyata ita kaɗai ce a gidanmu, kuma ni ɗansu ne na farko, sai ƙannena mata huɗu, biyun sun yi aure, saura biyu suna karatunsu a jami'ar Umar Yar Aduwa. Dan Allah Saudiya, ki amince da ni, ki sa ni a zuciyar ko yaya ne.
Saudiya ta ɗanyi wani gajeren murmushi kafin ta ce, Allah sarki Sadiq, gashi kuma Saudiya ta rufe babun ƙara yin wani aure a rayuwarta. Sadiq ya waro ido da cewa, Yes, na taɓa aure.
Dama kin taɓa yin aure ne?
Wata ɗaya da ɗan wani abu da ya wuce. Sati na ɗaya da yin aure. Auren ya mutu sakamakon haɗin da aka yi mana na auren zumunci, shi yasa na rufe babin aure a rayuwata. Sadiq ya jinjina kai da cewa,
Ikon Allah, wannan mijin naki wani irin mara rabo ne Saudiya. Please Saudiya, dan Allah ki amince ki so ni. Wallahi zaki samu duk wani abin da yake buri a rayuwa. Zan zame miki mijin hajiya sai yadda kika yi da ni.
Saudiya ta zuba masa fararen idanuwanta da cewa, yanzu kai auren da taɓa yi baka ji komai ba dan nayi shi? Yanzu kai kana farar fata har kaga abin so a wurin bakar mace?
Kin ji ki da wani shirme. Haba Saudiya, in bar da abinki mi haɗa kyau da farar kala ko baka? Ai fari da baki duka launi ne masu kyau, ba su da wani aibi a cikin su. A tunaninki sanda na faɗa miki ina miki na wasa ne har wani abu zai sa ya iya raguwa a zuciyata? Ina son ki tsakani ga Allah.
Saudiya ta kwantar da kanta akan makarin kujera tana kallonsa. A wannan karan tana ji ta samu mijin da za ta iya aura, duk da bata ji soyayyarsa duk a zuciyarta ba, amma ta sani sarai yana daga cikin mazajen da take jin za ta iya aure a rayuwa. Don haka muryarta a sanye ta soma faɗar, Sadiq, zuciyata ta amince ta soka, na yadda zan iya auren ka insha Allahu. Daɗi ya cika Sadiq tamkar ya daka tsalle don murna kamar wani zautacce, har Saudiya ta fara jin tausayinsa don ta lura ba ƙaramin so yake mata ba. Bayan sati guda Saudiya ta yi matuƙar shakuwa Sadiq fiye da zatanta. Lokaci guda ya kwanta mata a zuciya, dan Sadiq irin mutanen nan ne waɗanda suka iya soyayya, gana ci da ƙwallafa kai akan abin da suke so, dan idan yana tare da Saudiya kamar ya haɗiye ta dan ƙauna da soyayya. Kullum yana hanyar gidansu ya biya manne mata ya hana ta sakat, tun tana yarfe shi ita ma har ta zo ta kasa, dan idan ya wuni bai kira ta ba sai ta ji duk hankalinta ya tashi ya koma kansa. Sadiq irin mutanen nan ne masu alkhairi, dan a 'yan kwanaki 7 da haɗuwarsu ba za ta iya lissafa iya adadin ɓarnar kuɗin da ya mata ba, dan ma tana hana shi, tana nuna masa ba ta son hakan. Ranar da Saudiya ta shiga kwana 10 a Katsina ta fara shirye-shiryen komawa Jos. Nan fa Sadiq ya biya ruɗe ya dame ta, in ya zo kamar zai saka mata kuka. Ita kanta Saudiya tana jin tausayinsa, tana dai dannewa ne don kada ta ƙara tayar mishi da hankali, amma duk dauriyarta ana gobe za ta koma ta kasa daurewa, don har wani zazzaɓi take ji a jikinta. Tunda ta kammala sallar azahar take kwance saman sallah har aka yi sallar la'asar ta yi, sannan ta miƙe ta nufi banɗaki ta watso ruwa ta fito ta gyara gashin kanta ta ɗaure shi a baya, ta gyara fuskar ta saka riga da wando farar t-shirt, body hug da koren jeans irin mai matsatsen kafafun nan wanda aka fi sani da pencil. Ta zura slippers ɗinta ta fice. A barandar tsakar gida ta samu Hajiya Kaka zaune akan tabarma tana gyara walanta alayyahu. Saudiya ta jafar kujerar roba ta zauna tana faman miƙa kamar wacce ciwon jiki ya tisa a gaba. Hajiya Kaka ta watsa mata harara da cewa,
Kin ji uwar nema, har kin gaji da juyi da rungumar fulo kenan ko?
La kai Hajiya, abin kuma har da sharri? Saudiya ta faɗa tana dariya. Hajiya Kaka ta ce,
Au, ashe ma sharri ne miki ko? Wallahi Saudiya, ki rufa kanki asiri, ki fito da yaron nan da ke faman sintiri a kanki, ki aure shi kowa ma ya huta, dan shekaru ƙara ja suke yi, kullun ƙara tsufewa kike a gida. Duk wannan kyau da surar da kike gani kina da ita, wacce ke sa ki yanga da ki sisi na irin namu na mata, wallahi kullun ja baya suke yi, kyan raguwa yake yi. Ki duba akan fulawa, ki ɗora misalin yadda fulawa take da kyau a lokacin lullumi, kowa ya kalle ta gwanin sha'awa, amma da ta sha rana ki duba ki ga yadda take yamutsewa, ta koma babu mai sha'awar kallanta.
Saudiya Ta ce, haba dan Allah, au ni ma haka yake gudun in koma kenan?
Kin ga duk maganar wasa ki ture ta Saudiya. Wallahi yaron nan yana son ki, gashi dan mutunci ne, dan babban gida, gashi da hankali da nutsuwa. Idan kika amince kika aure shi, zaki nemar wa kanki daraja, da kanshi tsohon mijinki zai tabbatar da baki rasa mai so ba. Amma zaman ki haka shiru wallahi zai rage miki daraja.
Saudiya ta ce, yanzu kaka macen da bata yi aure ba ba ta da daraja kenan idanun mutane?
To ina ta ganta da shi in bada abinki? Ai mutuncin mace darajar ɗakin ta. Kuma wallahi kika aure irin gidan Alhaji Atiku, zaki san kin more aure. Shi da kansa yake kai matan ƴaƴansa maka kuma ya basu jarin yin kasuwanci.
Saudiya ta ce,
ho, to ki sha kurmin ki kin ji? Zan aure shi. Ni ma kinga a bani jarin kasuwanci in je ita yi ko ba haka ba? Au, kin mai da abin zolaya kenan ko?
Kaka ta faɗa tana dariya.
Kin ci ki yar nema, wallahi zan bige ki.
Almajirai suka yi sallama suka soma shigowa da wasu manya-manyan ledoju masu tambarin Atiku Stores, manya-manya har guda huɗu, sai wasu kwalaye guda biyu masu tambarin Arewa. Hajiya Kaka ta ce,
to fa waye aiko ku da waɗannan kuma?
Ɗaya daga cikin almajirin ya ce,
yanzu wani ne a mota ya ce a kawo su.
Ita kanta Saudiya ta san wani aiki sai shi ɗin. Ta miƙe ta ɗauko mukulli ta ba walanta a buɗe sitirum, sannan ta nufi falo ta ɗauko ƙaton hijabin sallah ta saka ta fice. Sitirum ta fara nufa ta samu an buɗe amma babu kowa, don haka ta nufi hanyar ƙofar gida. Yana zaune saman bonnet ɗin motarsa yana wasa da makullin mota. Saudiya ta ƙarasa inda yake da sallamar ta da cewa, ranka ya daɗe da girman kujeranka, yau kuma sarauta ce ta motsa ka ƙi shiga cikin gidan namu? Sadiq ya juro daga kan motar da faɗin,
ba haka ba ne ba, haka kawai naji ina son tsayawa a nan ɗin.
Saudiya ta zuba masa ido amma ya ƙi bari saɗa ido. Ta lura akwai damuwa a tattare da shi, duk yana kakkaucewa har ta gane. Ta ji zuciyarta ta susu, ta kira sunansa da cewa, Mai Sadiq. Ya waigo yana kallanta, ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Muryarta a ɗan rikice ta soma faɗar, Sadiq, yana kamar ƙwallo a cikin idanuwanka. Sadiq ya karkace da cewa,
aka watsa musu, za ki kista musu ashana ne.
Saudiya ta langwaba kai da cewa, Allah sarki Sadiq, ban saba ganin ka cikin irin wannan yanayin ba na damuwa. Kai haƙuri ka faɗa min damuwarka. Nan fa ya ce,
haka kika ce, amma ayyukanki sun nuna min abin da kike faɗa a fatar bakinki kawai ya tsaya, ba a cikin zuciyarki ba. Saudiya, duk ranar duniya sai na zo gidan nan a falon ku kuma nake sauka, amma ko da wasa baki taɓa cewa in shigo mu gaisa da Hajiya ba, kuma kusan sau uku kina faɗa min kin je ziyara gurin danginki, amma ko sau ɗaya baki taɓa cewa in je in gaishe su ba, amma kuma a hakan kike so na, kike son kuma mu yi aure, anya ba da kaina nake ba.
Nan ya ja numfashi ya girgiza kai da alamun damuwa ƙarara a fuskar sa ya ci gaba da faɗar,
dan Allah dan Annabi Saudiya, kar ke daura zuciyata da bata taɓa tunanin yaudarar ki ba. Wallahi ina son ki, son da ni kaina ba zan iya cewa ga iyakarsa ba. Wallahi idan na rasa zan iya shiga wani hali. Please Saudiya, kar ki ni dan Allah.
Wani irin tausayin sa ya ratsa zuciyarta har ta riƙa jin kamar ta zubar masa da hawaye. Ta fahimci abin da ke cikin zuciyarsa ko ma menene yana tsikarsa. Ta kwantar da kai cikin sigar rarrashi ta soma faɗar, haba Sadiq ɗina, me yasa har yanzu zuciyarka ba ta yarda da ni bane ba? Wallahi tallahi zuciyata ba ta da burin yaudararka, ni ma ina jin ka a zuciyata irin yadda kake ji na, kuma in har ka tabbatar da kai ka wurin ƴan uwana shine kwanciyar hankalinka, kai haƙuri ba na minti 5 ina zuwa.
Bata saurari abin da zai ce ba, ta juya ta nufi cikin gidan ta sanarwa Hajiya Kaka zai shigo ya gaishe ta. Murna ta cika ta har ta ƙara kunna tunaren wuta a falon. Ita kuma Saudiya ta koma ta shigo da shi. Lokacin da ya gan shi gaban Hajiya Kaka, farin cikin sa ya ki boyuwa, dan shi da Hajiya Kaka Saudiya ta kasa bambanta wanda ya fi wani farin ciki. Kaka ta sa aka cika gabansa da kayan ciye-ciye, shi kuwa ya saki jiki kamar wani ɗan gida suna hira da Hajiya Kaka, wanda ta wage baki tana koro masa labarai na da da na yanzu. Ita kuwa Saudiya sai ma ta koma 'yar kallo a tsakaninsu. Ba shi ya fito daga gidan ba sai ana sallan Maghrib, ya ajiye wa Hajiya Kaka bandar ɗin 'yan 200 na 20,000 wanda ya samu ta karɓa da ƙyar ya fito ya tafi masallaci ya sallah, ya da suka dasa hira da Saudiya. Aka yi sallar isha ya je masallaci ya dawo, ba shi dai ya bar gidan ba sai 10 da mintuna. Shi ma dai Saudiya sai da ta yi da gaske ya tafi, kamar zai yi mata kuka ya tafi da alkawarin sati mai zuwa zai zo Jos ya gabatar da kansa a gurin mai martaba. Cikin daren Saudiya ta baje kayan da Sadiq ya aiko mata a falon Hajiya Kaka, wanda suka sa kanta ya kwanci. Ledar kayan shafe-shafe daban, sai leda guda manya-manyan antafofi guda biyu da leshi biyu, sai wani yadi babba, sai rani guda kowanne kuɗinsa zai yi 10,000, sai ɗaya leda wasu irin jallabiyo ne irin na
Larabawa guda biyu, sai wani tsadaddan gyale guda. Kwalayen kuma duk tarkacen kayan ciye-ciye ne na su chocolate da alawoyi iri-iri, sai wasu rafar kuɗi 'yan 200 guda biyu. Saudiya ta rinka juya kayan ita da Hajiya Kaka, kowa da abin da yake ciwa. Hajiya Kaka kuwa ira take yi.
A lallai ko dole ma ki auri yaron nan, ko kin ki ko kin so.
Ita dai Saudiya dariya kawai take mata. Washe gari tun da asuba Saudiya ta hau shirin tafiya Jos, dan 6:30 ma ta gama shirinta. Ta fito da komai tana ƙoƙarin zama, wayar hannunta ta fara ƙara. Ganin mai kiran ya sa ta saki wani murmushi dan ta san wani aikin sai shi. Ta ɗauki wayar ta kara a kunne da cewa,
Hai, ka tashi lafiya?
Gana ƙofar gidan kuma.
Ƙofar gidanmu kuma?
Ta yunƙura tana faɗar,
Dan Allah ka faɗa min da gaske kake ko da wasa, dan na san halinka.
Ki fito ki gani mana.
Ya faɗa tare da kashe wayar. Saudiya ta yi waje da mamakinta ta hango shi cikin motarsa sanye yake da ƴar ƙaramar riga mai gajeren hannu, duk yayi wani wuri-wuri da shi. Ta ɗan yi murmushi ta nufi bakin motar, ganin bashi da niyyar sanin tsayuwarta ta zagaye tun kafin ta ida isa ya buɗe mata murfin motar. Don haka ta dake ta shiga, sai dai ba ta rufe murfin motar ba, ta bar kafafuwanta a waje, ta ɗan saci kallonsa da ɗan guntun murmushi a fuskarta ta ce,
Ya daina wan, na ga duk kai wani wujiga wujiga da kai, lafiya dai ko?
Sadiq ya kafe ta da idanuwansa, fuskarsa ta cika da alamun ban tausayi.
Ya ke son ganin na Saudiya? Wallahi hankali na a tashe ki, ina matuƙar jin tsoron ki koma Jos ki manta da ni. Dan Allah ki riƙe min amana.
Saudiya ta yi murmushi tana faɗar,
Sadiq kenan, kai dai kai mana addu'a Allah ya kai mu lafiya, amma insha Allah ina komawa Jos zaka ji kyakkyawan albishir. Please Sadiq, feel free with me, okay?
Yadda ta kwantar da murya tare da tsira masa fararen idanuwansa shi ya tabbatar masa da gaskiyar abin da take furtawa, dan shi ne a cikin idanuwanta. Ya langwabar da kai kamar wani ƙaramin yaro tare da kwantar da murya ta hanyar ce mata,
Dan Allah ki bari sai gobe ki tafi mana. Wallahi Saudiya ina cikin tashin hankali. Ki bari sai gobe in mayar da ke da kaina, daga nan sai in wuce Abuja. Wallahi hankali na zai fi kwanciya.
Saudiya ta zuba glass ɗin motar ido inda take hango direban da ke ƙoƙarin yin fakin a ƙofar gidan, ta dawo da kallanta akan Sadiq.
Dole zan tafi yau Sadiq, kaga direban ya zo ɗauka ta.
Sadiq ya mai da kallonsa inda motar direban take kafin ya dawo da kallonsa a kanta.
Yanzu dai tafiyar zaki.
Nan ta langwabar da kai da cewa,
To ya nan ya Sadiq, ni ma inda zan samu ne ai ban ƙi in zauna da kai ba, amma dai zaka zo ko?
Ya ɗaga mata kai da ƙyar da alaman maganar na neman gagararsa. Da ƙyar Saudiya ta samu ta lallaɓa shi, ya haƙura zai tafi, amma sai da ya ga tafiyar su a dole ta fito ta nufi gidan. Bayan ta gaisa da direban ta shiga ta farfito da jakunkunanta, direban na sawa a bayan boot. Hajiya Kaka ta rako ta har ƙofar gida ta nema ta addu'a tana matsar ƙwalla.
To ki gaishe su, ki gaida kowa da kowa. Allah ya kiyaye hanya yar jikata, zan yi kewarki.
Nan fa tausayi ya cika Saudiya. Direba ya ja mota, Saudiya na ɗaga wa Sadiq hannu wanda ke can cikin mota yana hangen su. Duk dauriyar Saudiya sai da wasu hawaye suka biyo kuncinta lokacin da ta hangi Hajiya Kaka ta shige gida tana faman kuka. Shi kuma Sadiq ya kifa kansa akan sitiyarin motar. Zuciyar Saudiya ta yi wani irin nauyi. Allah sarki, ta tafi ta bar mutanen da ke ƙaunar ta da jimamin rabuwa da ita. Karfe 12 na rana suka iso garin Jos, sai a lokacin zuciyarta ta yi fari lokacin da ta ganta cikin babbar harabar gidan. Ta wuce cikin gidan ta bar direban yana furfuto da kayanta. A falon ta haɗu da Momi tsaye sanye da bakar alkyabba, ita da jakadiya da alama daga turakan mai martaba take. Saudiya na shigowa, Momi ta ware hannaye ta rungume ta cike da farin ciki, ta zaunar da ita kan kujera tana faɗar, a'a kaga mutanen Katsina, kin ga da kika ƙara murjewa yata kin yi fresh fa, lallai Katsina ta karɓe ki. Ita dai Saudiya dariya kawai take yi. Momi ta zauna kan gadon mulkinta inda bayinta ke ta faman gyara mata alkyabbarta, ta dubi Saudiya da cewa,
ba labari mana yata, ya Katsina?
Saudiya ta gyara zama da cewa,
kai wallahi Katsina akwai daɗi Momi.
Nan fa ta min saurararta. Anan aka kawo mata abincinta ta ci, ba ita ta shiga sashinta ba sai da aka yi kiran sallah azhar. Tana shiga ban ɗaki ta banka, ta watsa ruwa, ta ɗauro alwala, ta fito ta yi sallarta. Sannan ta miƙe ta sauya kayan jikinta zuwa wata doguwar riga mara nauyi, ta naɗa gashin kanta ta fice. Yayin da ta yi Momi sallama ta nufi gidan Mami. Ayyuka a can yi na taɓarki dan Saudiya ba ta baro gidan ba sai bayan sallar isha'i ta dawo. A lokacin kuma gajiya ta fara tambayarta, dan sallama kawai ta yi wa Momi ta.
Ta nufi ɓangaren ta ta kwanta. Washe gari tun da ta kammala sallar asuba ta koma bacci har 11 na safe. Duk tana kwance tana rama baccin gajiyarta. Cikin bacci ta riƙa jin zugin wayarta, alamar ana kiranta, sai ta riƙa tunanin kamar cikin mafarki ne. Can dai ta buɗe idanuwanta da kyar tare da janyo wayar. Miss call 10 kuma duk na Sadiq ne. Nan ta yunkura da hanzarinta saboda tunowa da wurin Momi a sanarwar Mai Martaba zai zo ya gabatar da kanshi sati mai zuwa. Da hanzarinta ta faɗa ban ɗaki, ta yi wanka, ta zauna ta tsara wa fuskar ta kwalliya, ta ɗauki wayarta da ke faman ruri ta kara a kunne ta fice tana faɗar, "Dan Allah kaga tuba nake nawon, just give me 5 minutes, I'll surprise you. Promise me." Sai murmushi da cewa, "Yes, I promise." Tana jin dariyarsa daga can ya kashe wayar. Ita ma ta yi murmushi ta nufi ɓangaren Momi. Sai dai tana zuwa ta samu baƙin labari. Mai Martaba babu lafiya, jiki ya yi matuƙar yin tsanani har bai san wanda yake kanshi ba, musamman da safe ciwon ya fi koyaushe, har ba sa tunanin zai ƙara awa ɗaya a duniya. Don haka hankalinsu ba a kwance yake ba, kuma an je asibiti sun ce ba su gano ciwon da ke damunsa ba. Da haka a yanzu shirye-shiryen fitar da shi waje ake. Don haka Saudiya ta dawo ɓangaren ta jikinta a mace ba tare da ta furta abin da take son furtawa ba. Ta zauna tare da rafsa tagumi, ta rasa yadda za ta fara ta rasa duk da zancen, don ta sani sarai sai ya sa wa kansa zargi. Ta daɗe a zaune tallafa da haɓa har ta gaji, daga ƙarshe ta yanke shawarar tura masa saƙon waya. Aiko kafin minti 2 da tura saƙon sai ga kiran wayarsa ya biyo baya. Ta kwantar da murya ta soma lallaɓa shi, inda ya haƙura har zuwa ƙarshen wata a ga halin da jikin nasa yake ciki. A dole ba dan yana so ba ya haƙura, kawai don ba yadda ya iya ne. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su yi comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bis salam.